Zazzafar rigima ta sake kaurewa tsakanin G-Fresh da matarsa. Wato dai gidan G-Fresh wasa-wasa ya zama tamkar gidan nan da ake wasan Hausa, wato gidan Badamasi. Inda a halin yanzu a gidan G-Fresh yau idan an tashi da wannan, gobe kuma sai a tashi da wannan, wanda suke tafka rigima tsakaninsa da matarsa, ta yau daban ta gobe daban. Makasudin dai wannan balbalin bala'in wuta da ta kunnu a gidan G-Fresh ta kunnu ne a dalilin Sadiya Haruna, wato tsohuwar matarsa. Kuma rigimar G-Fresh ɗin da matarsa ta ɗauko asali ne bayan wani bidiyo da ya wallafa akan shafinsa na TikTok, wanda aka gan shi a bidiyon tare da Sadiya Haruna suna yin abin da bai dace ba, abin da bai cancanta ba. Duk da cewa tun kafin G-Fresh ya abin da ya a wannan bidiyon tare da Sadiya Haruna, ya aikata wasu abubuwan a baya waɗanda sun mafa abin da ya yi da Sadiya Haruna, sannan kuma duk ya aikata su ne a gaban matarsa. Hasali ma tare da shi da ita suke fitowa a bidiyo, akan idonta yake aikata komai. Bata taɓa tankawa ba, bata taɓa yin fushi ba. Sai a wannan karin ne kishinta ya motsa bayan ta ga G-Fresh ɗin tare da tsohuwar matarsa, wato Sadiya Haruna. Tun daga wannan lokacin ne dai wutar balbalin bala'i ta kunnu a gidan G-Fresh, aka fara tafka rigima da hayaniya da kacaniya, wanda a baya mun saka muku wani bidiyo da G-Fresh ya dinga faɗin faɗa tsakaninsa da matarsa. Tana faɗa masa munanan kalamai, shi ma yana mayar mata da martani. To yanzu dai sun kuma yin wata sabuwar rigima wadda ta faru a cikin shirin kai tsaye da G-Fresh ɗin yake yi, wato live program. G-Fresh yana tsaka da gabatar da shirin kai tsaye a TikTok kamar yadda ya saba a koda yaushe. Dama kuma dai yana gida tare da matar tasa a lokacin da ke gabatar da shirin. Kwatsam sai matarsa ta faɗo tana gaggaya masa zafafan maganganu, kuma kowa da ke kan shirin na kai tsayen yana ji yana kuma gani. Wato akan idon mutane wannan rigima ta faru. Ga kuma yadda lamarin ya kasance.
Ba kan wai aka zo ba. Gashi nan su kowa ya gani kina cewa wai ba ita Alfan ce ta fito da maganar taku ba. To ai laifin ki ne.
Amma saya bros, wait, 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 wait.
To ai nana ta musu ba nan aka yi maganar ba.
Ba na ɗaura karya gindi, ka tambaye ta ka tabbata da gaske ne?
Ni ban daina matsowa kusa da
Suna haɗa.
Me haka?
Rabu da ita.
Ah, no, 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 no. You guys need to seriously. Ina don Allah in akwai wani baba a gidan nan ya shiga maganan nan, this is abusive.
Zo, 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 zo ki abin da You are very Get out. An kawo maganan ba me yasa kike munafurci na wajen su? An faɗa, me yasa kike je kina munafurci na? Me isa kina karkashi na?
Mu ma
Wallahi da ma ba ku kawo wannan magana
Bai yi ba, bai yi ba wallahi.
a wannan maganar ne.
Da Allah ku bar wannan magana haka nan, a canza wata labari.
To, ni na ɗauka wannan abun nasu content ne.
Magana kin ga ke ce
Wallahi ku daina wannan maganan, wannan maganan fa na iya.
Kamata ma ku kawo wannan.
Shi da ya san shi ma da yake ma shi ma namiji ai bai kamata ya hakan ba.
Kuma dai ku yi shiru haka na, you guys should allow them.
Kawai.
Uban waye ce ki kina munafurci? Waye ce ki kina munafurci?
Okay. Kin ga na samu followers yanzu yanzu.
Don Allah daɗi ka.
Idan akwai wanda yake da number G-Fresh, wanda ya san da cewa G-Fresh na jin maganan shi, maza maza ya je kira shi, maza maza. Idan akwai wani babba wanda ya san da cewa yana da mahimmanci a rayuwar G-Fresh, maza maza ya je kira shi. Maza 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 ku gaya musu.
Nan ma ya dawo ai.
To G-Fresh dai ya faɗa cewa ziga matarsa aka yi take yin wannan abin. Kuma ya ce tsohuwar budurwarsa wadda a da zai aura abin bai yiwu ba, wato Alpha Charles Borno ita ce Ummul aba'is mai ziga matarsa har waɗannan abubuwa ke faruwa. To Alpha Charles Barna dai ta fito a fusace ta yi ƙoƙarin wanke kanta daga maganar G-Fresh ko kuma daga abin da G-Fresh ɗin ke faɗa a kanta.
Sannan kuma ta rufe ido ta aika wa Gfresh ɗin kakkausan martani.
Sai na kira ta da daddaren nan. Ni na kira Maryam. Na ɗaga waya da na kira Maryam, na ce tana ɗagawa, "Hello." Sai na ce, "Hello." Sai ta ce sabon namba ne, ban san waye ba ne. Sai na ce, "Hello." Sai ta kashe. Sai na ƙara kira, aka danna busy. Na ƙara kira, aka ƙara danna busy. Na kira na uku, aka danna busy. Shine sai na ce mata, sai na zo na yi mata wannan message ɗin. Ni dama, sorry, ni dama kiran da na yi mata, na kira ta ne in ce mata ko me za ta gani yau, ni na faɗa ta yi haƙuri. Abinda ni na kira ta in gaya mata in ce ki na, so nake yaya Usman ne ma yasa in kira ta, dan na rantse da zatin Allah ta yi kaɗan daga ita har mijin nata in kira su wai dan zan faɗa abu a kansu a social media. Ƙarya ne. Yaya Usman ne ya ce kin ga baki da matsala da Maryam. Akwai mutunci tsakaninki da ita, ki kira ta ki gaya mata zaki video, amma ki gaya mata ba mutuncin ta kike so ki ci ba, shi ya taɓa ki, kuma ba da ita zaki ba, da shi zaki. Ko abin da yasa na sa chat ina da ita is because ya je ya yi video da shike kare ne, dabba wawa, bai san me yake yi ba. Ya zo yana video yana cewa wai ni na zuga masa mata.
Gaskiya bakare ne.
Da bata daga ba sai na dawo sai na yi mata message. Ina da ita ma a WhatsApp, amma ba mata message a WhatsApp ɗin ba, sai na aje ta a nan. Ka gani, na kira ki kin danna busy. Ki yi haƙuri da duk abin da zaki gani saboda mijinki ya kai ni bango. Ya yi video kuma ya zama dole in bashi amsa dan ba tsoronsa nake ji ba. Nau sai na zo na ce au dama ashe na kira ki na zuga ki.
Na yi ta zuga ki a ni ashe ban sani ba.
A nace ashe ban sani ba.
Da ni da shi. Eh, to da ni da shi dan halaka fasa ko uban babansa.
Dan halakka fasa, abin da na rubuta mata kenan kafin hau wannan live din. Ta zo ta yi min reply, sai ta ce min wai suna tare ne, in yi haƙuri za ta kira ni. Sai ta ƙara min voice note. Take ce min dan Allah kar in ansa mishi, dan Allah kar in kula sa, kar in kula sa. Live ɗin da muka yi jiya ne ya ga aka share mishi recording, shine ya fito yi wannan magana. To da shike daƙiƙi ne, wawa, jaki, dabba, ba zai yi tunani ba ko ba zai bi dakikin ba, har ya fito ya kama sunana. Ye, da ka kama sunana tsoron ka zan ji dan mai cin uwarka? Ye.
Hello, hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam momi.
Amma alaikum salam.
Ya kuke?
Mami Diana, barka da.
Na'am, ya gida.
Ya kalau.
Mommy na ne ma.
Lafiya, ina gajiya, ya gida.
Lafiya lumma.
Dota, ki haƙuri. Ai gaskiyanki ya fita ko?
Ai bai fita.
Dolari, dolari, ba ni minti ɗaya, bari ba ni minti ba ni minti ɗaya bari ka.
There are some things da ya kamata in tura miki, amma ban tura miki ba because I said I said let me have a second thought.
Ni, eh, ki haƙuri.
A jiya da muka yi magana da yarinyar nan, a jiya da muka yi magana da yarinyar nan, na rantse miki da Allah.
Mm, mm,
Ita tana nan ko yaushe ne idan ta zo za a ɗauke ta za ta ƙara. Mommy, magana na da ita daga A to Z. I record it.
mm.
The reason why na yi recording ba dan in tozarta ta ko wani abu ba, saboda na san waye shi.
Don gudun magana. Don gudun magana. Mm, mm.
Da ba munafiki ba ne, yanzu ya koma bakin munafiki saboda yanzu yana hulɗa da munafukai.